الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وإن الله لا يضيع أجر المحسنين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi da muka haɗu a wannan masallaci na Malam Adam Algada Sogai, mun haɗu nan don ƙara ma juna ilimi akan matsaloli na addini, musamman abin da ya shafi kasuwanci, kamar yadda aka gani a rubuce a takardun da aka raba muna. Kuma wanda zai gabatar muna da wannan bayani akan kasuwanci shine Malam Hamza Abdulhamid, shugaban majalisar malamai na Gombe State, wanda yake Malam Hamza sama da shekara 10 sha wani abu muna tare da shi, ko in ce 20 muna tare da shi. Duk shekara muka halarto nan ainihin abun nan course ɗin nan da ake gabatarwa na alƙalai da limamai da ladannai da shugabanni na sanin makama aiki. Muna gabatar da wannan abu, ɗaki guda muke kwana. Amintacce ne, ni amintacce ne gare shi, shi ma amintacce ne gare ni. Kuma haka muke kwana da ni da shi da Malam Abubakar Riba, muna gabatar da wannan karantarwa da ake gabatarwa na wannan makaranta. Malam Hamza, saboda kasancewar shi mutum ne mai tawali'i wanda baya da girman kai, a lokacin ya je ya yi karatu a ƙasa waje ya dawo, amma da yake an kafa wannan makaranta, an ce kuma ana son shugabanni su zo su yi karatun nan don sanin makama aiki, Malam Hamza bai girman kai ba, ya taso ya zo ya shiga wannan makarantar, ya yi wannan karatu ɗin. Bayan ya yi wannan karatu ɗin, sun shugabanni na shugaban majalisar malamai suka ga cewa ya cancanta a bashi wani darasi wanda zai karanta a wannan makarantar. Shi ma ya dawo ya zo muka ci gaba da karantarwa tare da shi. Yanzu ga yana, yana ganin shekaran jiya muka koma gida da ni da shi, gashi kuma mun sake dawowa, gashi kuma yanzu shi ma an bashi wannan aiki na ya zo ya karantar da wannan abin da ya shafi kasuwanci. To Malam Hamza a taƙaice malami ne na addini, fannunnuka na addini daban-daban gwargwado ya yi karatu a ƙarƙashinsu. Sannan malami ne kuma wanda yake gwargwado a ɓangaren boko ya yi karatu gwargwado. Kuma Malam Hamza malami ne wanda ke makarancin Alƙur'ani. Kuma manta ba, an taɓa sa shi ya jagoranci wato musabaka ta ƙasa wadda ake gabatarwa ta wannan ƙungiya. Ya samu kamar shekara 4 yana jagoranci wannan musabaka ɗin.
Uku.
Uku ne ko? Lokacin ana uku. Saboda hakan ga Malam Hamza ba malami ne wanda yake kuma ɗan kasuwa. Don haka wannan takarda da aka bayar da ita ya zo ya gabatar, an ba da ita ga wanda ya san abun da kenan. Don akwai bambanci da wanda yake ya karanta ne da wanda yake shi bayan ya karanta kuma ya aikata, suna da bambanci. Saboda haka an ba da wannan takarda ga wanda ya cancanta a bashi. Saboda haka a taƙaice Malam Hamza an sha gabatar da shi a ƙungiyar nan ga wasu abubuwa da yake gabatarwa. Ina ganin baya buƙatar sai an yawaita bayani, duk da yake mun ɗan ɗauki lokaci saboda mun yi da shi, zan same shi in ɗauko shi, sai na zo na tarar da ashe ya riga ya wuto. Mun yi magana da shi ta waya ba mu ji juna ba, na ɗauka bai wuto ba, ina can ina jiran shi a wajen gidan da ya ce in zo in ɗauke shi, ashe ya riga ya wuto. Ina ta kira kuma wayar ta ki shiga. Saboda haka don Allah yana ba jama'a haƙuri, a yi haƙuri da abun da aka gani. Sannan Malam Hamza malami ne na addini a ɓangaren fiƙihu. Malam Hamza, in ana ce ma mutum baharu a ɓangaren fiƙihu, to baharu ne, amma za ku zo ku ci. Sannan Malam Hamza yana da mata biyu, yana da 'ya'ya 22. Sannan babban ɗan kasuwa ne. Kusan dai ina ganin cikin malamai na ƙungiyar nan, samun ɗan kasuwa irin Malam Hamza sai an caza. Malam Hamza kuma mutum ne wanda yake mai tawali'i. In muka haɗu, in suka haɗa kai da shi da Malam Abubakar Riba a kaina, wani lokaci sai na ji kaman kuwata. Saboda hakan gane yadda muke sake ma juna, Ba ƙarami ba ne. Muna fatan malam Allah ya baka nasara cikin wannan takarda da zaka gabatar, Allah kuma ya muna taimako, Allah ya tara mu cikin rahmarsa. Subhanaka Allahumma bihamdi, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda Alhafiz Abu Sumayya, shugaban majalisar malamai na jihar Neja, ya yi bayanai, ina addu'a kurakuransa Allah ya yafe masa. Abin da ya faɗa daidai Allah ya ba shi lada, mu ma ya ba mu lada. To, kamar yadda ya faɗa, an samu tsaiko, amma muna fata in Allah ya yarda mu samu daman kammala wannan takarda don ba ta da yawa. Allah ya ba mu nasara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، فقد كلف على عاتقي عملا شاقا من قبل لجنة الوعظ والإرشاد للشباب الوطنية تحت إشراف رئيس العام لمجلس العلماء لجماعة إزالة البدع وإقامة السنة فضيلة الشيخ محمد أثاني يحيى جنجر، نصره الله في الدنيا والآخرة. وهو محاضرة عملية في حكم البيع والشراء في الإسلام، نظمتها لجنة الوعظ والإرشاد الوطنية، تقدم يوم الجمعة إن شاء الله تعالى 20 من شهر شعبان سنة 1445، daidai da 1 ga watan Maris 2024. Waɗannan su ne bayanai na gabatarwa. Na yi bayanin cewa idan aka ce albayu, kalma ce wacce take iya karɓan saya, take iya karɓan sayarwa. Kamar yadda ƙur'i yake a larabci, yakan karɓi jini, yakan karɓi tsarki, gwargwadon yadda larabawan wuri kaza da wuri kaza suka faɗa. Wa minhu qawluhu ta'ala wa sharawhu bi thamanin bakhs.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة فكانوا فيه من الزاهدين.
Mahallu shahidi wa sharawhu ay ba'uhu, kalmar shara ya zama ba'a. Wasu huwa mubadalatu malin bi malin ala sabili taradi. A istilahin malaman fiqh aka ce ciniki ana nufin musayan dukiya da wata dukiyar ta hanyar yarjejeniya. Mashru'iyyatul bay': al-bay'u ja'izun bil adilla ko bi adillatin min al-qur'ani wa sunna wal ijma'. Al-qur'ani ya tabbatar da kasuwanci, hadisai sun tabbatar da kasuwanci, kuma ijma'in malamai ba wanda ya saba wannan. Wa amma al-qur'anu fa qawluhu ta'ala:
وأحل الله البيع وحرم الربا.
Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki, ya haramta riba. Suratul Baqara aya ta 275. Wa qawluhu ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن حاضرة
An tadarin an taradin minkum.
إلا أن تكون تجارة حاضرة
An taradin minkum.
تراض منكم.
Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya kuna suka ba da gaskiya da Allah, La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyoyinku tsakaninku da barna da ƙarya, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai in kasuwanci ne da kuka yi yarjejeniya tsakaninku, ba laifi wannan ya saya, wannan ya sayar, a samu riba. Suratul Nisa'i aya ta 29. Wa amma sunna fa qawluhu sallallahu alaihi wasallam: innamal bay'u an taradin. Ciniki yana kulluwa ne kawai bisa yarjejeniya, ba a ciniki tilas sai inda shari'a ta yadda a yi tilas ɗin. Masalan, idan akwai abincin da ake da shi ko magani ko za a fara da masallaci ko makabarta ko kasuwa ko hanya, a nan ko mai shi yana so ko baya so, a shari'a a iya saya a biya shi kuɗi, wannan saboda maslahar al'umma. Amma in ba irin wannan ba, ba a ciniki dole. Wa qala aidan: at-tajiru as-saduqu al-aminu ma'a an-nabiyyin was-siddiqina wash-shuhada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tajiru as-saduq, kaga dan kasuwa mai yawan gaskiya, ashe akwai mai yawan ƙarya kuma. Allah tsare mu da ƙarya. Dan kasuwa mai yawan gaskiya, al-aminu, amincacce, akwai kha'inu ashe. To waɗannan at-tajiru saduqul aminu ma'an nabiyina, za a tarihi da annabawa, wa siddiqin, da siddiqai, wa shuhada, da shahidai ranar tashi alkiyama. Qala at-Tirmidhi: hadithun hasanun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi mai kyau ne. Wannan yana nuna mana me? Yana nuna mana ashe bayan mutum ya yi kasuwanci ya samu riba kuma yana da lada, har ma idan ya kiyaye dokokin Allah, to za a tada shi da annabawa da siddiƙai da shahidai. Wa ajmal muslimuna ala jawazil bai'i, malamai sun haɗu akan halaccin yin ciniki, wal hikimatu taqtadihi, hikima kuma ta hukunta yin ciniki, li'anna hajatul insani tata'allaqu bima fi yadi sahibihi, domin buƙatar dan uwan mutum mafi yawa tana hannun dan uwansa, ba kowane abu ne zaka iya samarwa kanka ba. La yubdiluhu bi ghairi iwadin, abin da yake wurin wane ba zai iya baka ba canjin wani abu ba. Wa fi tashri'il bai'i turqun ila tahqiqi kulli wahidin gharadahu wa dafa'a hajatihi. Tunda kai kana da masara, kana buƙatar ka ci masara, wani kuma yana da tiraman zannuwa yana buƙata shi kuma ya saya, to kaga a tsakani sai a yi ciniki. Ma'ana dama asalin ciniki ka ba da naka ka karɓi na wani gwargwadon buƙata. Saboda haka shine asalin ciniki kenan, kafin ma magana cewa a samo kuɗi da za a riƙa amfani da shi. Na'am, fa innal insana la yastati'u al-aisha biduni at-ta'awun ma'a al-akharin. Mutum bai da iko ya rayu ba tare da taimakekeniya tsakaninsa da wasu ba. Wal aslu fil bai'i al-ibaha, fil bai'i asafi asali a ciniki al-ibaha, ciniki halal ne. Arkanul bai'i, rukunan ciniki. Laqad wassala ba'd al-ulama arkanul bai'i ila khamsin. Wasu malamai sun kai rukunan ciniki har zuwa guda nawa? Guda huɗu ko biyar a wasu. Alba'i'u, na farko mai sayarwa, wa huwa malikun lima yabi'u aw ma'zunun la, wanda ya mallaki abin da zai sayar ko kuma wanda aka yi masa izini ya sayar. Wa rashidun ghairu safihin, kuma ya zama shiryayye ba wawa ba. Na biyu, almushtari, mai saya, wa huwa ja'izu tasarrufi, ya zama tasarrufi da dukiya ta halatta a gare shi. Wala yakunu safiyan wala sabiyan lam yu'zan la, kar ya zama wawa, kar ya zama yaro ƙarami wanda ba a yi masa izini ba. Na uku, almabi', abin sayarwan, almuthman, wa huwa ma yuba'u, abin da za a sayar din. Wala budda an yakuna mubahan Tehran maqduran ala taslimihi, Dole ne abin da za a sayar ya zama abu ne wanda shari'a ta halatta amfani da shi, mai tsarki ne, kuma kana da ikon miƙa shi idan ka sayar. Kar ka sayar da abin da baka iya bayarwa, kamar raƙumin da ya sangarta, kamar tsuntsu a sama, kamar kifi a ruwa. Ma'luman ladan almushtari walau bi wasfin, kuma mai saya ya tabbatar da cewa abin da zai saya din ya san abin, ko da da sifa. Albai'u bis sifa. Idan akwai abin da ka sani dama kana saya, aka ce an sayo, ga sifarsa, ga quantity, ga quality, ga komai, to ya halatta a yi ciniki kuma ka biya, kuma wajibi ne ya zama kamar yadda kuka yi alkawari. Idan ya saba, kana da zaɓi. Ina fata an gane. Saboda haka sau da yawa za a yi odar kaya daga kamfanoni kamar yadda muke gani, amma kayan bai zo ba. Mai saya ya sai kaya, ya biya, ya ɗauko, yana kan hanya. Za a iya ciniki da mai saya, mai so a sayar masa, duk da cewa kayan bai zo ba, amma a sifanta shi. Na huɗu, a siga, a samu siga, wa huwa al-ijab wal qabul, wato bayarwa da karɓa, bil qawli nahu bi'ni kaza. Kamar mutum ya ce sayar min kaza, fa ya qulu bayu, mai sayarwa sai ya ce bi'tuka, na sayar maka. Aw bil fi'l, ko kuma ana ciniki ba da baki ba, da aiki kawai. Kan ya kula bi'ni sauban masalan, sayar min wannan tufa ga misali, fa yanawuluhu iyahu, sai ya mika masa. A sau da yawa akan kasa abin sayarwa, a ce wannan abin sayarwa naira 1000 ne, ko naira 500 500 ne, ko naira 100 100 ne. Idan ka miƙa 500, mai kaya ya miƙo maka abin da ka saya, ko ba ku yi magana ba, ciniki ya yi. Shine bil mu'aqat, albayu bil mu'aqat. Wannan ya bai wannan, wannan ma ya bai wannan. Wa inda jumhurul ulama, a cire ma'arifar al-jumhur din, inda jumhurul ulama'i al-ijabu huwa ma yasduru mimman yakunu lahu tamliku. A wurin taron malamai, abin da ake cewa ijab huwa ma yasduru mimman yakunu minhu tamlik, wato abin da zai gangaro ga wanda yake da mulki, wa in kana mutaakhiran, ko da shine daga baya. Wal qabul huwa ma yasduru mimman lahu mulk, shi kuma al qabul zai gangaro ne ga ko daga wanda yake da mulki, wa in sadara awwalan, ko da shi ya fara. Ma'anar wannan, zaka iya cewa sayar min wannan abun naira 10, mai sayarwa ce na sayar maka. Sannan kuma shi mai sayarwa zai ce ya fara magana, ya ce na sayar maka naira 10. In ka ce ka saya naira 10, shikenan. Duk wanda ya fara magana, in dai amince, shikenan, kasuwanci ciniki yayi. Ina fata an gane. Min kitabi sharh al-manhaj li Sheikh Zakariya al-Ansari. Wala yakunu kullu min al-ijab wal qabul laziman qabla wujud al-akhar. Da ijabu da qabul ba sa yiwuwa sai gefe biyu ya yadda. Fa idza wajada ahaduhuma la yalzamu qabla wujudi shar'i al-akhar. Idan ɗaya mai saya ko mai sayarwa, in mai saya ce na saya naira 1000, mai sayarwa bai sayar ba, ciniki bai yi ba. Ko mai son saya ce na saya 500, mai kaya ce ban sayar ba, ciniki bai yi ba. Saboda haka kowa sai ya yarda. Wa yakunu li kulli min al-muta'aqidain hina idhin khiyarul qabul war ruju'. A lokacin da ɗaya ne yayi magana, ɗayan bai yi ba, to suna da dama su ce sun fasa dukansu, kowane ɓangare ne. Shi ne ake cewa khiyar. Inda malikiya khiyar ana yi ne da magana. Saboda haka idan mutum ya ce ya saya, mai sayarwa ce ya sayar masa, to ciniki ya kullu. Wani ba zai zo ce na fasa ba. Wannan ita ce malikiya. Fa idza tamma al-ijab wal qabul, idan bayarwa da karɓa ya cika, fa hal yakunu li hadha al-muta'aqqidain fi majlis al-aqd khiyarun ruju'? Idan aka samu qabul da ijab, wai shin an saya an sayar, wani zai iya cewa na fasa?
Qala al-Hanafiyya wal Malikiyya wal fuqaha as-sab'a bil Madina. Kun san muna da al-fuqaha as-sab'a a Madina, tabi'ai ne, ƴaƴan sahabbai ne. Saboda haka ake ce al-fuqaha as-sab'a fil Madina. Suka ce yalzamu bi majarradi tamami lafzil bai'i wa shira, da zarar kalmar saya da sayarwa ta tabbata, to ciniki ya tabbata. Wala ya ta ila khiyari majlisin, ba a buƙatar a ce akwai khiyarin majlisi, wai in dai ba su rabu ba. Wancan kaulin hadisin yana da za mu karanta, in dai ba su rabu ba to ciniki bai tabbata ba, wani iya da ikon zaɓi. Malikiya ta ce matuƙar ba su rabu ba, amma da magana, ba da jiki da jiki ba. Ina fata an fahimci wannan. Wa qawlu Umar radiyallahu anhu: al-bay'u safaqatun aw khiyarun. Ciniki wato safaqa aslan tafawa. Su Larabawa a zamanin jahiliya in sun yi ciniki sai su tafa da juna, ya ka kira bai'u as-safaqa, wato saya ne ko kuma zabi. Wa qala fi hadith: al-bay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa. To malamai suka ce, wanda muka yi bayanin sunan, mai saya da mai sayarwa su biyu suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba. Almuradu bil mutabayi'ani huma almutasawimani, tai ake nufi. Wal mutashaghilani bi amri al bay', wanda suka shagaltu da al'amarin kasuwanci. Wal muradu bit tafarruqi, manufar kuma rabuwa, at-tafarruqu bil aqwali la bil abdani. Ka saya, na sayar, wannan ya yadda, wannan ya yadda, ko sun rabu ko ba su rabu, ciniki ya sha. Wa huwa an yaqula akhar ba'd al-ijab: la ashtari. Bayan wannan ya ce na sayar maka naira 1000, sai ka ce ban saya ba. Fal khiyaru qabla al-qabul thabitun. Nan kan zaka ce ni ma da nace na sayar maka in na fasa. Ina fata ana ganewa. Ya ce ya sayar maka naira 1000, ka ce ka yayi tsada, sai ce to ni ma da nace na sayar maka din na fasa. Kai dawo ya ce kuma ya yarda, shi ne sai ka ce ka fasa kai ma. Wa yadhharu min hadha anna khiyar al-majlis maqsun inda haula'i ala ma qabla tamam al-aqd. Kenan zabi na wuri ya takaita ne ga fahimtar waɗannan malamai ala ma qabla tamam al-aqd, kafin kullu ciniki ne. Fa idza awjaba ahadul muta'aqidaini fal akhiru bil khiyari in sha'a fil majlis. Idan dai ɗaya yadda, ɗaya bai yadda ba, to akwai zaɓi. Wa in sha'a radda, in ya so ce na fasa. Wa hadha huwa khiyarul qabuli wa khiyarur ruju'i. Ko dai ka ce ka yadda ka karɓa, ko kuma ka ce ka fasa. Min kitabi Bidayatul Mujtahid wa Hashiyati Dasuqi sharh Mukhtasar wal Muntaqa al Muwatta wal Qawanin al Fiqhiyya. قال الشيخ خليل في مختصره في كتاب البيع: ينعقد البيع. إمام الخليل رحمه الله تعالى ya ce yan'aqidu al-bay'u, ciniki yana kulluwa, bima yadullu ala ar-ridha, da abin da yake nuna yarda, wa in bi mu'adatin, ko da bayayyeniya, wa bi bi'ni, kuma ciniki na kulluwa da kace sayar min, fa yaqulu bayu bi'tu, mai sayarwa ce na sayar maka, fa yalzamul mushtari. To daga lokacin fa ka saya na sayar maka, to tilas ne mai sayarwa ya ba da kaya, tilas ne mai saya ya biya kuɗi. Walau raja wa qala lam arda, ko da ya koma ya ce ban yadda ba. Wa kadhalika yan'aqidu ma yadullu ala ridha, kuma ciniki yana kulluwa da abin da yake nuna yarda. Wa in bi qawlil mushtari, ko da mai saya zai ce ibta'tu minka kaza bi kaza, na sai abu kaza da kaza a wurinka, sai qul bai'u, sai mai sayarwa ya ce bi'tuka bihi, na sayar maka da wannan abin da ka faɗa. Wa yarda al-akhar, shi ma ɗayan yarda. Wa qala shaykhu, Shaykh Khalil ya ce wa halafa. Kun ga magana ta girma, sai mutum ya rantsi albadi bi sigatin mudari'in. Idan mutum ya ce ina sayar maka Ina sayar maka ko kuma ina saya, ba na sayar maka ba, ba na saya ba. Ku duba yadda malaman suke bayanai akan nahawu, yadda hukunci zai tabbata. Sai ya ce da zai faɗi haka, wa halafa albadi bi sigatil mudari ba'iyan kana aw mushtarin, mai sayarwa ne ko mai saya. Thumma qala ba'da ridan akhir, sannan bayan yardar ɗayan, ina sayar maka, sai ɗayan ya ce ya yadda. Ba'da ridan akhir, la arda, sai ya ce ban yadda ba. Wancan na farko ya yadda ne, ya ce ban yadda ba. Fa in kana zalika, ko in kana kadhalika, la yalzamuhu al-bay'u. In dai da sigar mudari'i ne, to ciniki bai kullu dole ba. Ina fata an gane. Amma sai ya rantse. Wa illa, ai in lam yahlif, in ya kiran tsayewa kuwa fa lazima al-bay'u, ciniki ya tabbata. Wala turaddu al-yaminu ila thani kenan, ba za a mai da rantsuwar zuwa ga nabiyin ba. Wa in qala al-ba'i'u, idan mai sayarwa ya ce abi'uka ha bi kaza, ina sayar maka abin nan kaza, faradiya al-mushtari bihi, sai mai saya ya yadda da shi. Thumma qala al-ba'i'u, sannan mai sayarwa ya ce lam arda, ban yadda ba. Wa inna ma aradtu al-musawamata aw al-mazha, ni tayi nake nufi ko kuma ina wasa ne. Ba a wasa da ciniki, kamar yadda ba a wasa da aure, ba a wasa da saki, ba a wasa da ‘yan tabawa, ba a wasa da kome. Fa in halafa fala yalzamuhu, idan ya rantse cewa tayi yake nufi ko wasa yake yi, to fala yalzamuhu, ciniki bai tilasta a kansa ba. Wa illa, idan ya ki rantsewa fa lazimahu, ciniki ya tabbata a kansa. Wa in qala al-mushtari, idan ne sai ya ce ana ashari bihi, ni na sai wannan abu da wannan farashi, bihi as-samanil ma'lumi, wannan kuɗi sananne, na yadda na saya. Wa radiyal ba'i'u bi bai'ihi lahu bihi, mai sayarwa ya ce na yadda na sayar maka wannan abu da wannan farashi. Tun makalar mushtari, sannan sai mai sayan ya ce lam urid al-shira'a, ba na nufin saya ne, inna ma aradtu al-ikhtibara, ina nufin jarraba ka ne, aw maza, ko kuma ina wasa ne. Fa in halafa fala yalzamuhu, wa illa lazimahu. In ya rantsa akan haka, ciniki bai tabbata ba. Idan ko ya ki rantsewa, ciniki ya tabbata. Fa raja albadi qabla ridal akhir, idan wanda ya fara magana ya ce ya fasa bayan ɗayan ya yadda, falahu raddu bila yamini, to bana da dama ya fasa ba da rantsuwa ba. Na'am. Wa kaza ya halifu man tasawwaqa bi sil'a, haka wanda yayi tallan kayan sayarwa a kasuwa, fi suqin, a kasuwa, fa qala lahu al-mushtari, yana talle yana talle, sai mai saya ya ce bi kam tabi'uha, nawa zaka sayar min? Fa qala al-bayu, sai mai sayarwa ya ce bi mi'atin, 100 zan sayar maka. Fa qala al-mushtari as-sa'il, shi mai tambaya mai saya sai ya ce akhadtuha bil mi'ati, na yadda na saya 100. Fa qala al-ba'i'u, sai mai sayarwa ya ce lam urid al-bai'a, ba sayarwa nake nufi ba, kam tabi'uha. Ku duba mudari yake magana. Sai ce ba na nufin sayarwa, wa inna ma aradtu musawamata masalan, ya ce ina nufin tayi ne. Fa yahlifu ala ma qala, sai ya rantse akan abin da ya faɗa din. Fa in halafa la yalzamuhu al-bay'u, idan ya rantse ciniki bai tilasta akan sa ba. Wa in lam yahlif lazimahu al-bay'u, idan kuma bai rantse ba, ciniki ya wajaba akan sa. هذا ما نقلته من كتاب جواهر الإكليل شرح المختصر خليل في ميقات البيع بتصرف. Wannan shine abin da na ciro daga Jawahir al-Iklil sharh Mukhtasar Khalil da dan juyin kalmomi kaɗan. Adabul bai'i, ga wasu na duba na ciniki. Lil bai'i adabun kathiratun, ciniki yana da ladduba masu yawa. Min ha, daga ciki, alif, adamul mughalati fi ribhi, rashin wato tsadan riba. Innal ghibra al-fahisha mamnu'un, Bi ijma'i shari'a, mummunan kamu a kasuwanci wurin sayarwa, wannan abin da shari'a ta hana ne, dukkan shari'u sun hana wannan. Ma'ana ka yi wa kayanka muguwar tsada saboda ka ga buƙatar mutane. Jama'a, muna cikin mai kamata shi kuma ma ciki. Ta lakin al-yasira minhu alladhi la yumkin al-i'tiraz minhu, amma ghamnun yasiru jaizu. Za mu yi bayanin yadda Malikiya ta kayyade da kuma bayanan malamai akai. Fa in kana al-ghamnu kathiran amkana al-i'tiraz minhu yajuzu al-bay'u bihi. Koda da yawa ne ribar, amma al'adun mutane kamar za mu gani a gaba, ba damuwa ba ne don an sayar musu haka, sun saba, wannan ba damuwa ba ne. Waƙaddar ulama maliki al-ghabn al-kathir bil thuluth fa akthar. Malaman Malikiya sun kaddara cewa nawa ne ƙarin da za a yi maka ya zama kana da khiyari. Misali, mutumin da bai san kan kasuwa ba ya shigo kasuwa ya samu mai sai da abu, ana sai da abin 1,000, bari misali mai sauƙi, aka je aka sayar masa 3,000 zuwa sama. Ina fata ana ganewa. Kenan ƙarin da aka yi masa, ana sayarwa 1,000, nawa ne sulusun 1,000? Sai aka ƙara masa sulusun ƙimar, wanda idan da ya saya ko kuma ya je tambaya, za a ce wannan abin da ka saya 1,000 a 3,000, 1,000 ke sayarwa. To shi wannan yana da dama ya je ya ce ya fasa a bashi kudinsa, amma da sharaɗin bai san farashin ba dama. An buge hancinsa, kamar yadda ake faɗa wai yaran 'yan kasuwa, ta ce ya buge hancinsa. Ina fata muna tare. To shine sulusi fa aksar, li'annahu masmuhun bihi shar'an. Idan dai sulusi ne zuwa, wato bai kasa sulusi ba, to ba komai, amma in daga sulusi zuwa sama, to nan kan ba yadda ba. Hadha ma qalahu Ibn al-Arabi fi Ahkam al-Qur'an. Wannan shine bayanin Ibn al-Arabi a cikin Ahkam al-Qur'an. Wal qawl ar-rajih anna al-ghamn al-fahisha, magana mai rinjaye, wato mummunan kamu, huwa ma la yadkhulu tahta taqwim al-muqawwimina. Wai masu kima wace wannan abu kimarsa kaza ne adatan, in dai a al'ada bai wuce haka ba, bana a garin in an sayar da shi haka 1,000 misali ko da 200, ba damuwa ba ne a garin, jama'a sun saba suna saya. Bisa me? Bisa taqwimil muqawwimina. Wa kullu ma kharaja min taqwimil muqawwimina yakunu fahishan. Idan ya wuce kimar masu kimantawa, to ya zama gamnar fahishi, mai siyana da khiyari. Wa qala Abubakar al-Asimi fil Asimiyya Tuhfatul Hukam, Shaykh al-Asimi kamar da aka sani Tuhfatul Hukam ya ce: wa man bi ghamni fi mabi'in qama fa shartu alla yajuz al-ama. Wanda wato ya tsaya zai kama ghamnul fahishi da aka yi masa, mugun kamu da aka yi masa, zai fasa, ake nufi. To inda ya kamata ko inda zai iya ya ce ya fasa, fa sharɗu Allah ya juza al'ama, cinikin kar ya wuce shekara guda da yi. Wa an yakuna jahilan bima sana, kuma ya zama ya jahilci abin da kasuwa take ciki. Wal ghamnu bi thuluthi fa ma zada waqa. Ghamnul fahishi daga sulusi zuwa sama. Wa inda za yubsakhu bil ahkami wa laysa lil arifi min qiyami. Idan ya kai haka a iya bata cinikin. Ina fata ana gani, matuƙar wanda aka yi mashhurul fahishin ya yadda da cewa shi bai yadda ba, zai fasa. Haka kuma wanda kai masa wayo kai ma ka saya, mai saya kenan, shi ma yayi wa mai sayarwa wayo, to shi ma yana da khiyari. Wa laysa lil arifi min qiyami, Amma wanda ya san harkar kasuwa, ya san yadda ake, kawai zai saya daga da saninsa, to ba shi da ikon ya ce an masa gabnin sai a fasa. Allah sa muna tare jama'a. Yana ɗan shiga ko da kaɗan kaɗan dai. In ya shiga ɗin yana fita ko yana zama? Yana, Allah sa in ya shiga kar ya fita. Alba'u sidqul mu'amala. Dan kasuwa daga cikin ladabin kasuwanci ana son mu'amala ta gaskiya. Idan muka duba malam wancan misali da muka yi na gabnul fahish, yawanci yanzu shi ake yi, shi ake yi mafi yawa. Idan kayan kamfani, in an ce kayan kamfani, ana sayo sinadarin daga waje, kuma sai da dala ake sayan kaya a waje. Za ka tafi da naira ka je ka sayo kaya. Idan mai wannan ya ce dalilin ƙara farashinsa, dala ta ƙara farashi, naira ta faɗi, idan ka canji naira ta miliyan 1, dala ta miliyan 1, ‘yar kaɗan za a baka, wato miliyan 1 na naira, dala ‘yar kaɗan zai baka. To ka je ka sayo kaya da shi, ka zo miliyan ɗinka na naira sai ka ɗora wani abu a kai, dole kayan ya yi tsada. To idan wannan dalili ne, to me yasa kuma masara daga ina ke kawo ta? Ita ma da dala ake sayo ta? Wake da dala ake sayo shi? Sauran kayan abinci. Wataƙila wani ya ce tsadar fetur za ta sa tsadar sufuri, wannan ma gaskiya ce. Don ana ɗauko kaya daga Lagos zuwa garinmu a miliyan 1 a baya can, sufurinsa miliyan 1. Yanzu kaya daga Lagos zuwa garinmu miliyan 2 za a biya. Kamar yadda fetur ya ninka, haka kuma farashi na ɗauko kaya ya ninka. Abin da nake faɗan da ina ga alhamdulillah na san shi. Muna ji jama'a, saboda haka kowa ji tsoron Allah. Kai da kasancewa ka sayo kaya da sauƙi, kai sauƙi, za mu karanta hadisin a gaba insha Allah ta'ala. Ina fata ana ganewa. Kuma duk yadda al'amari ya zama, shari'a ba ta yadda da control price ba, sai dai inda 'yan kasuwa suka haɗa baki za su cuci al'umma, nan ma za mu gani insha Allah ta'ala. Sidqul mu'amala, gaskiyar mu'amala, yajibu ala kulli man yata'amalu fil bai'i wa shira as-sidqu. Wajibi akan duk wanda zai mu'amalar kasuwanci yayi gaskiya, duna kadhibin, banda ƙarya, fil ikhtibar ko fil ikhbari, wurin ba da labarin kayansa, min nau'il mabi'i, nau'in abin sayarwa. Yanzu yake faruwa yanzu, ka sayo jabun kaya ka ce original ne, kuma ma sai a rubuta original din a jiki, ba wai da baki kawai za a faɗa ba, a ce original. Kaga ya fito garau, tayar mota ta yi shekara da shekaru ba a sayar ba, tun daga garinsu ta zo ta yi expiring, da an hau kwanaki kaɗan ta fashe, daɗin da aka ce za a hauta ya wuce, ba a sayar ba. Da gaskiya, wanda duk ya zo siya sai ya faɗa masa. Amma kai ka sakankance ka sai taya sabuwa, sabuwar ce, amma daɗin amfani da ita ya wuce, saboda haka ta mutu. Kamar dai maganin da za ka saya ya gama aiki, lokacinsa ya ƙare, ka saya watakila ya ƙara ma ka cutar ma ba waraka ba. Muna ji jama'a? To ka faɗi nau'in kayanka, wa jinsihi, jinsin wanne iri ne. Misali, kamfani wannan, a cikin kamfanoni a duniya akwai shahararrun kamfanoni wadda in ka ce wannan kaya daga kamfani kaza yake, su an yarda. Saboda me? Sun shahara, sun yi shekaru ɗaruruwa suna yin aiki, duniya ta ba su lambar girma, ta ba su lambar girma. To wani sai ya yi ƙarya, ya rubuta sunan wannan kamfani, ya ce daga wannan kamfani ne. Wa masdarihi, daga ina kayan ya zo. Wa takalifihi, kayan da ka sayo, idan a China ka sayo, nawa ne kuɗin da ka je da shi ka sayo, nawa ne kuɗin sufuri, nawa ne kuɗin fito a port, nawa ne ka kawo shi garinku da mota, nawa ne yan dako suka sauke maka, nawa ka biya kuɗin hayar store ɗin da ka ajiye. Duk ya zama ka faɗi gaskiya. Wannan in za a yi bai'u na me murabaha.
Shi yasa malamai suka ce bai'ul murabaha barinsa shi yafi. Dan shi ana so na sayo kaza, dan dako ya loda mun a kaza, motar ta kaza, an kawo gida an sauke a kaza, ɗan dako sun shirya min kayan a kaza, an daddaure a kaza, na biya kuɗin suto kaza, na biya kaza. Ka yi lissafi ka ce to kaza a kaza yake kenan a gona, nawa za ku bani riba? In aka yi faɗi gaskiya ya halatta, amma malamai suka ce barinsa ya fi, saboda me? Za ka iya manta wani abu, ko ka ƙara ko ka bari. Saboda haka ce a yi bai'ul musawama, nawa ka saya? Ga shi ka gani. Nawa ka saya? Kaza. A ba kaza ba kaza, a gama a daidaita. Malamai suka ce wannan ya fi sauƙi. Liqaulihi alayhi salatu wassalam fima akhraj Tirmidhi, inna tujjara yub'athuna yawm al-qiyamati fujjara. Yan kasuwa za ta rasu ran kiyama fajirai. To an ce ulaika humul kafaratul fajara. Allah ya sauke. Ce illa man ittaqallaha, sai wanda ya tsoron Allah, wa barra, ya bi Allah a cikin harkokin kasuwancinsa, wa sadaqa, yayi gaskiya. Sune ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Za a tare su daga cikin a cikin annabawa ran kiyama. Na'am.
Alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam. Za mu yi amfani da wannan dama don sanar da 'yan uwa musulmi wannan ayyuka da ake gabatar da su, ayyuka ne wanda suke jan kuɗaɗe. Da haka muna fatan 'yan uwa musulmi za su taimaka fi sabilillahi, kamar yadda Allah yake cewa a taimaka fi sabilillahi don addinin Allah ya ɗaukaka, a taimaka fi sabilillahi ciki da waje. Haka mutum ma.
Jimun as-samaha fil mu'amala, sauƙaƙawa wurin mu'amala. Wa huwa an yatasahala al-bai'u fi thaman fayanqusa minhu, shine mai sayarwa yayi sauƙi ya rage farashi. Kar buƙatar da kaga jama'a suna yi aka kawai ana saya, ana ta saya, ana saya, kai wannan ya ƙara kaza, bai ƙara ba, wajen kaga ana ta saya ba aka ne ta ba. Kuma wallahi daga kan kamfanonin zuwa diloli zuwa masu sari, mafi yawa ana irin wannan. Idan kamfani ya ga an aiko daga kaza an saya, an aiko daga kaza an sai trailer kaza, an aiko daga kaza an sai trailer kaza, haka kawai ba wani gari, sai ce tunda ana yawan saya to na ƙara kaza kaza, ko dole saya. To yana faruwa ta ko'ina. Wal mushtari fil bai'i, shi kuma mai saya shi ma ya zama mai saukin mu'amala wurin saye. Wala yushaddidu fi thamani, kai ya tsananta wurin farashin, domin bi qawlihi alayhi salatu wassalam, ahabba Allahu abdan samhan idza ba'a. Allah yana son bawa mai sauƙaƙawa in ya ko in zai sayar, wa samhan idza shara, haka ko mai sauƙi in zai saya, wa samhan idza qada, haka ko mai sauƙi idan ya zo biyan bashi, wa samhan idza qatada, ko mai sauƙi idan ya je karɓar bashi. Kowa yayi nasa. Menene saukin mai sayarwa? Mun san sauƙin mai sayarwa ya maka rage ko? Samhan kuma ga mai saya fa, mai saya shi ma yayi samhan. Yaya samhan din sa yake? Shi kuma da ya san farashin kaya, kare zo ya mugun tayi ya bata ran mai kaya. Ana sai naira 1000 ka ce naira 20, ce to in kai barawo ne ka ɗauka. Ba za a ya ɗaukan nan ma rai ya ɓaci ko ya ɓaci ba. To kai mai saya kai ma kar ka yi, kowa ya yi nasa wanda shari'a ta ce ya yi. Wa saman idan qada, in ka zo biyan bashi ka biya shi yadda shari'a ta ce a biya. Menene da shari'a ta ce a biya? Kar ka je a baka bashi na abu ka rage darajarsa ko ka sayo wanda bai da daraja ka biya da shi. Kar ka yi wannan, kar ka cuci wanda ya baka bashi. Bashin nan na kuɗi ko wani abu, ina fata ana ganewa. Ya baka bashin dala, ka zo za ka biya da naira, Ka rage masa. Misali, wa samar idza qatada, haka kuma ya zama mai sauƙi idan zai nemi a biya shi bashi. Kai kana bin bashi, to ka je gun mai bashi ka ce ranar biya ta yi, biya ni kuɗi na. Idan yana da shi ya biya, in ba shi da shi kai masa jinkiri har ya samu. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in kana zu usratin fa nadiratun ila maisara.
ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة.
Wa an tasaddaqu.
وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce idan mutum kana bin sa bashi ya kasance mabucin rashi, fa nadiratun ila maisara, to ai masa jinkiri zuwa wadata don ya biya. Wa an tasaddaqu khairul lakum, amma da za ku yafe, wani ya kasa biyan bashi saboda bashi da shi, an ƙara masa lokaci ya kasa biya, an ƙara masa lokaci ya kasa biya. Allah ce da za ku yafe da yafi alheri, in kuntum ta'lamun, in kun kasance kuna sani. Anan idan muka duba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce maqalul ghani zulmu, taurin bashin mawadaci zalunci ne. Kai ma da ake bin ka bashi ka samu ka biya, kai ma in ka ki biya a lokacin da aka ce a biya kuma da gangan, kai ma kai zalunci. Akhrajahu al-Bayhaqi fi Shu'ab al-Iman. Dalu ijtinabul halif, an kasuwa ya guji yawan rantsuwa. Wallahi tallahi a Kano ma ban same shi haka ba. Ya ce kai ko a ce na kaje ba za ka same shi haka ba. Ya iya wannan. Walau kana tajiru sadiqan, ko gaskiya ce kar ka rantsi. Wa yumna'u al-halifu billahi mutlaqan fil bai'i, an hana rantsuwa saki ba kaidi, ba sai an ce rantse ba, ko ba faɗa ba, ko an ce ka rantse ko ba faɗa ba, kar ka rantse. Kuma wani mamun yawa wai don ya san kana da imani, in an rantse maka da Allah zaka yadda, ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, akan wa mu same shi haka kadiban, a da ƙarya ba kyau. Li'annahu imtihanun bismillahi ta'ala, wa ta da sunan Allah ne. Qala sallallahu alaihi wasallam wala taj'alu Allah urdatan, za ka karanta wannan na hadisin ne. Wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum an tabaru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Hadisin ne ya zo da wannan, muttafaqun alaihi, shi ma kamar yadda ayat take ne. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallama al-halifu munaffaqatun ko munafiqatun, ismul fa'il. Ita rantsuwa mai sanya a sai kaya ce, munafiqa lisil'a, za ta sa ka ciyar da kayanka, ma'ana ka sayar. Mai imani kace wallahi tallahi sai yadda ya saya. Wa mumhiqatun lil baraka, amma fa mai ruguza albarka ce, za ta sa ka samu riba kuma za ta wargaza ribar. Wa qala ta'ala, muje.
ولا تجعلوا الله عربة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Allah subhanahu wata'ala yana magana amma akan komai. Wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum, kar ku sa Allah ya zama mahara da rantsuwoyinku. Ka samo sunan Allah ka jingina ka ce bari ka rantse da shi don a yadda, kar ku yi wannan. An tabaru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas, abin da za ku yi kawai shine ku bi Allah, ku tsara dokokinsa, ku yi gyara tsakanin mutane. Wallahu samiun alim, Allah mai ji ne kuma mai masani ne da ayyukan. Suratul Baqara aya ta 224. Ha'un kitabatul daini wal ishhad alaihi, ana so a rubuta bashi. Kasan a gargajiya in an ce a rubuta, yanzu kai baka yadda ni ba sai a rubuta bashi. Yanzu kai bashi ne tsakanin ka sai a rubuta. To mun ba sa ba kuma sai rikici, ba rubutu ba shaida, sai rantsuwa kenan. Kitabatu daini wal ishhad alaihi Tustahabbu kitabatul aqdi wa miqdaru daini al mu'ajjal. Ana son a rubuta kullu cinikin ma, ana so a rubuta, ana so. Wa miqdaru daini al mu'ajjal, nawa ake bin ka bashi da zaka biya nan gaba, al mu'ajjal a rubuta. Liqaulihi ta'ala ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل، إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, idza tadayantum bidaini, idan za ku yi mu'amala da bashi, ila ajalin musamman, zuwa ga ajali abin ambato, faktubuhu, ku rubuta shi. Wa rubutawan mustahabbi ne, tustahabbu, amma yakan rage rigima. Suratul Baqara aya ta 282. Wow, ijtinabul ghishi, babbar magana, a nisanci magudi. Wa huwa izharu jawdati ma laysa bi jayyidin, a bayyanar da kyan abin da ba mai kyau ba, a ɓoye rashin kyan. Ka nafhin lami, kamar a hura nama don ya yi ƙato, au khalqi shay'in bi ghairihi, ko a cuɗanya wani abu da ba da abin da ba shi ba. Wasu a wasu wurare sai a samu buhun wake 10. Kuna ji? Buhun wake nawa?
10.
Sai a kawo buhun masara buhu ɗaya, sai a sa a ciki, a gauraya. Kai mai saya ba za ka damu ba dan kana ganin masara ɗaya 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 a cikin wake, shi kuma ya tada wake buhu guda, ya zama buhu nawa? 11. Ana yin wannan a tuba. Ka kalbi zaiti biduni jinsihi, kamar cuɗanya mai da abin da ba shi ba. Allah ya samu wasu wurare man zaitu, man miya, man gyaɗa, manja. Wallahi akwai masu haɗa manja da koko, koko, manja da koko, a zuba, a gauraya, a garwaya. A in ka sai garwa guda, ka je ka fara zubawa, kana amfani da manja, can ƙarshe koko ne ya riɓe ma yana wari. Wai dole sai an yi kuɗi. Wallabanu bil ma'i, cuɗanya madara da ruwa. Wal qadimi bil jadid, a cuɗanya tsoho da sabo. Wa idashil hayawan thumma saqyuhu li yudhanna annahu samin. Ana wasu na baiwa dabba kishirwa, a hana ta ruwa. Duk ha'inci iri iri mana a cike ka tambaye su, sai dabba hana ta ruwa, sai ta buƙatar ruwa a hana ta, sai an tashi sai da ita, a ba ta ruwa ta dinga sha, har wani abun zaki za a sa a ciki ta bayyana katuwa. Haka kuma a yanzu akwai allurar da ake yi wa dabbobi. Idan ba allurar rashin lafiya ba don ta warke ba, allurar ta zama katuwa yanzu yanzu, huhu lahu, girman da ba na gaskiya ba. Ana yin wannan. Wa mithlu islahil marakibi bi qadar al-ghiyar al-qadim badal al-jadid. Haka gyaran abin hawa yanzu, daga kan keke, mashin, mota, waye waye, sau da yawa za a kai gyara. Kai mai abin hawa baka san kan ƙarfin ba, baka san kan wannan kusar da za a canja ba. Ya ɗauko maka tsoho da aka kusan an gama, saura kaɗan ya gama aiki, sai a sa maka. Kai kuma ka ba da kuɗin sabo. Ba ma kuɗi ba ne wannan, ma kuɗi ne ana yi. Duk mu ji tsoron Allah. Daga gyara kowane irin, har gyaran rediyo da talabijin da waye, duk ana yin wannan. Duk gaba ɗaya a tuba. Wal ghishu khiyanatun wa khida'un, magudi ha'inci ne kuma yaudara ne. Wa ikhfa'un lil aibi, kuma ɓoye laifi ne. Qala al Imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ya ce al-ghishu haramun bi ijma'il muslimina, magudi haram ne da taron malamai gaba ɗaya. Wa fa'iluhu mazmumun aqlan wa shar'a, mai aikatawa abin zargi ne a hankali da shari'a. Wa qala aidan man istahalla al-ghisha, wanda duk ya halatta magudi bi ghairi ta'wilin kafar. Imam Nawawi ya ce wanda duk ya halatta magudi da gangan ba wani tawili ya kafirta. Wa man ghasha ghayra mustahillin fa huwa asin, amma wanda yayi magudi bai halatta ba to shi mai zunubi ne. Wa qad rawa Abu Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra ala subrati ta'amin. Annabi sallallahu alaihi wasallam wataran ya wuce buhun abinci, an ce alkama, wa dakala yadahu fiha, sai sanya hannu a ciki. Kaga wannan da wahayi ne daga Allah, ya sanya hannu a ciki. Wa nalat asabi'uhu balalan, asabi'uhu balalan, sai yatsun suka samu sanyi a ƙasa. Faqala ma hadha ya sahiba ta'am, kai mai sai da abincin nan menene wannan? Qala asabarhu sama'u ya rasulullah, ya ce ruwan sama ne ya same shi. Sai ce afala ja'altahu fawqa ta'ami kai yarahu an-nas, ka sa jiƙaƙƙen man a sama don mutane su gani su saye shi da halinsa. Za ka iya sai da abu mummuna da halinsa, gashi gashi wani saboda sauƙin mummuna ya fi son sa saboda sauƙi da shi. Yanzu akwai shinkafa, akwai reject, za ka ga aka gyara shinkafa za ka ga wani ko baki ne ba za gani ba, wannan daban. Abubuwan da za a tara baƙaƙe baƙaƙe baƙaƙe, ba abin da zai hana ka ci. To wani zai ce ita yake so saboda sauƙinta. To yanzu ba baki ba ko me ma a ciki ba za su ya ba ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaga ba wai haramun ne ka sayar ba, ka sayar akan mai kyau ne original, shi ne laifi. Shi yasa idan kana sayar da abu za ka iya kawo kala daban-daban. Wannan kamfani kaza ne kuɗinsa kaza, wannan kamfani kaza ne kuɗinsa kaza, wannan kamfani kaza ne kuɗinsa kaza. Wannan halal ne kamar mudun au, wannan gwangwani ɗaya ne sunansa kuɗinsa kaza, wannan mudu ɗaya ne kwanon shan ruwa kaza, wannan katon kwanon kuɗinsa kaza, ya halatta. Amma ka ɗauki ƙarami a madadin sunansa babba, ka sayar da shi a farashin babba, shine ba kuɗi. Haka buhuna na ɗura a amfanin gona, wani dan tsabar son ya shiga wuta sai ya sayi buhuna sabi, sai dafa ruwan zafi sai ya sa su a cikin su motsi, ba za su ci da yawa ba. In ka zo saya buhu guda ka saya wai. Allah ya sauke. To sai ce na'am, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ghasha nasa falaysa minni, wanda ya ha'inci mutane ba tare da min sahihi Muslim. Wa fi riwayat Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala sallallahu alaihi wasallam bi hadha ala hida wa hadha ala hida faman ghashana falaysa minna. A wannan riwayar kuma ya ce ta Ibn Umar kenan, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bi hadha ala hida, ka sai da wannan jikakken shi kadai, wa hadha ala hida, ka sai da wanda bai jike ba kuma shi kadai. Haka mun da aka faɗa kenan. Ina fata mun gane. Wa yakunu al-ghishi bi tadfif al-kayl wal mizan, ma kuɗi yakan zama da tauye ma'auni da sikeli. Wa yakunu bi ghashi ra'i ar-ra'iyata, haka shugaba ma in yayi wa mutane magudi ya cuce su. Wa ghashi ra'iyatar ra'i, a gyara, wa ghashi ra'iyatar ra'i bi qawlihi alayhi salatu wassalam ma min abdin yasrihi Allahu ra'iyatan, ba wani wanda yake ba wanda Allah zai bashi jagorancin al'umma ya mutu yawma ya mutu, a ranar da yake mutuwa wa huwa gashin li ra'iyatihi, yana mai magudi ga mutanen, yana cutar su. An kawo abu ya ce ba kawo ba, an bayar daga sama ya ce ba bayar ba, an ba da kaza ya rage amount, ba ana ba da kuɗi ana rarraba ba a federal. To idan jagora ya ce ba ba ni ba, ko an bashi kaza ya rage yawan, gishu ne. Wanda ya haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam illa harrama Allahu alaihi aljannata, face Allah ya haramta masa aljanna. Allah ya tsare mu.
Wa min al-ghishi ma yaf'aluhu ba'd al-mudarrisina fi ta'til talabati biduni ada'i wajibihim fil madaris. Ina ƴan uwana ɗalibai masu tsayawa a gaban yara da manya a yi koyarwa, shi ma gishu ne. Ka zauna a gida ka ƙi zuwa ka koyar da ɗalibai. Koyarwar mugunta ta zamanin yanzu, wai malami sai ya zo rana ɗaya ya karantar da ku semester guda rana ɗaya. Wani irin karatu ne wannan? Wace irin fahimta za a yi masa? Sauran kwanakin duka ya ƙi zuwa, ko kuma haɗama ya karɓa koyarwa a can, ya karɓa a can, ya karɓa a can, ya karɓa a can. Saboda haka zai tayo ƙarshe ya zo ya yi muku semester guda rana ɗaya, kuma ya ce duk wanda ya faɗi, duk wanda ya samu matsala zai kada shi, sai ya yi carry over. Wani wace za a kori mutum. Kuma ga wani gishu, hand out. Malami ya ce duk wanda bai sai hand out ɗina ba zai faɗi. Ƙarya kake yi, malam. Hand out duka shine ilimi? Idan na je na sayo littafin a kasuwa ba na rubuta daidai, sai ka kada ni wai dan ba a sai hand out ɗinsa ba. Wannan ba a yi ko ana yi? Ina ɗaliban jami'o'i? Don me za ka ce sai an sayi hand out ɗinka za a ci? Kai ne ilimi? Baka ba da amanan ilimi ba. Ina fata an gane. Saboda haka fil madaris wal jami'at wal kulliyat, wa kadhalika ma yaf'aluhu ba'd talaba min al-ghish fil imtihanat. Ta ina ɗalibai masu sata jarabawa? To gishi ne ga su can, in ji malam, ba sa nan. To kai ma ɗalibi, ba an faɗi na malami ba, kai ma ɗalibi haramun ne kai sata jarrabawa. Domin ne? Domin kada afatatil lajnatu da'ima lil ifta'i fil mamlakati al arabiyyah as-saudiyya an al-gishi fil imtihanat. Kwamiti, babban kwamiti na fatawa na ƙasar Saudiya sun yi fatawa, suka ce wa qalatil lajna al-gishu haramun fil imtihanat ad-dirasiyya aw ghayriha. Satar jarabawa haramun ne. Wa fa'iluhu murtakibu kabiratin min kaba'ir dhunubi. Mai yin satar jarrabawa ya hau mugun zunubi, wataƙila kamar ɓarawo yake. Eh, ɓarawo. To, li hadisi man ghashana fa laysa minna. Lajnatul ifta tace dalilinta man ghashana fa laysa minna. Wala farqa baina kauni hali dirasati diniya aw ghairi diniya. Wani ya ce ai lissafi ne ba komai. Yace ko geography ne, ko labarin yahudanci ne aka ce a koya, idan kai sata a ciki ka gishi. Ina fata muna tafiya tare. Anwa'ul bai'il mamnu'a shar'an. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske kamar sauran nau'o'in ciniki da shari'a ta hana. Mana shari'u anwa'an min al-bai'i min al-buyu'i lima fiha min al-gharari al-mu'addi ila akli amwal an-nas bil batil. Wannan shari'a ta hana wato waɗannan kasuwanci na suna da muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda zai sa mutum ya zama yayi ha'inci, ya jawo mugun kulli tsakanin mutane. Na ɗaya, bai'u sila qabla qabdiha, ka sai da kaya kafin ka karɓa. Da Malikiya ta ce a ƙwamu a nan aka keɓance, amma dai jumhurin malamai sun taɓa kan cewa duk abin da ka saya ba za ka sayar ba sai ka karɓo shi, ka ɗauko shi, ka gwada shi, in na gwadawa ne ya amsa sunansa, sannan ka ci gaba da sayarwa. Fala yajuzu li muslim an yashtari silatan thumma yabi'uha qabla qabdiha, ya sayi kaya ya sayar kafin ya karɓa, mimma sharaha minhu, daga wanda ya saya. Qala sallallahu alaihi wasallama idza saraita shay'an fala tabi'u hatta taqbidahu. Idan ka sayi abu, kar ka sayar sai ka tabbatar da cewa ka karɓe shi. A wannan riwaya, wa qala sallallahu alaihi wasallama man ibta'a ta'aman fala yabi'uhu hatta yastawfiya, sai ya tabbatar da ya cika karbarsa, an ƙirga, in na kirgawa ne, in na aunawa ne, an auna, an gama, sannan a sayar. Bai'ul muslimi ala alal muslim, kai ciniki akan cinikin wani.
Kamar neman aure ne akan neman auren wani. Ba kyau, sai inda za a toge. La yajuz an yashtari akhuka bida'atan bi khamsatin mathalan, fa yaqulu lahu ruddaha ala sahibiha. Wani ya sai abu naira dubu, mu ce 5,000, sai wani ya ce 5,000 ka saya? Eh. Allah mayar masa kawai, mayar masa, wa ana abi'uha laka bi arba'ati, mayar zan sayar maka 4,000. Ya saya ba ya to. Qala sallallahu alaihi wasallama la yabi ba'dukum ala bai'i ba'd. Wa qala al-imam an-nawawi wa huwa bai'u ahadin nas silatan min as-silai bi shar'i khiyari lil mushtari. A sayi kaya a baiwa mai saya sharaɗin zai je ya tabbatar da zai biya ko ba zai biya ba, khiyari kenan. Fa yaji wa akhar, sai wani ya zo, fa yuridu hadha ala hadha an yafsakha al-aqda, ya zo ya ce wa mutum ka bata wannan ciniki, li abi'aha ko li yabi'aha lahu, li yabi'ahu lahu masharahu bi thamani aqal, ce zan zo in sayar maka ƙasa da abin da ka saya, ka je ka bata wancan cinikin. Muna ji wa suratul shira'i ala al-akhir, saya akan sayan wani, an yakuna al-khiyar li bai'i, zabi yana ga wanda ya sayar, don akwai khiyari ko ga mai saya ko ga mai sayarwa. Fa yardu alaihi ba'dun nasi fasaka al-aqdi, sashen mutane ya bijiro mata a bata wannan cinikin, ala an shari'a minhu ma ba'ahu bi thamanin a'la, ce ka bata cinikin nan, nawa ka sayar masa? Na sayar masa 5,000. Ka fasa da Allah zan saya 6,000, a'la minhu. Ina ji jama'a, bai'ul harami wan najas, cinikin haram, abu a sayar da shi haram, shi abin na haram ne, ko kuma cinikin najasa. La yajuzul muslim an yabi'a muharraman wala najisan wala mufdiyan ila haram. Ba halatta a sai da najasa, ba halatta a sai da abin da yake kaiwa zuwa ga haramci, sai dai istisna'i, kamar yadda su Sheikhul Asmi ya faɗa, wa safaqatun abin wa najisun safaqatuha mahzuru wa rakhasu fi dhibli lidarura. Kaga najasa sai da ita haram ne, wa najasun safaqatuha mahzuru, haramun ne a sai da najasa, wa rakhasu fi dhibli lidarura. Malamai sun yi rangwame akan juji, za a kai taki a gona lidarura, istisna'i kenan. Amma ka sai da jini, ka sai da mushe, wannan haramun ne. Misali bai'il khamri was-sanami wa inabin liman yattakhidhu khamran, ka sai da inabi ga wanda zai riƙe shi a matsayin giya, ka san cewa giya yake yi, ka sai masa inabi. Qala sallallahu alaihi wasallama inna Allaha harrama bai'al khamri wal maitati wal khinziri wal asnami. Rawahu al-Bukhari. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Na'am. To wannan aya dai ina ga kowa ya san me ta faɗa. Ita ce ayar ƙarshe wurin haramta giya. Ayoyi sun sauka kashi huɗu daban-daban, wannan ta ƙarshe ta zo ta haramta giya da caca da bautar gumaka da kuma duba, kowane irin nau'i na duba, ko da me aka yi shi. Allah ya tsare mu ya kare mu. Ta ya jama'a, bai'un najash, wannan yana da muhimmanci shi ma. Cinikin kore. Me kore? ‘Yan kasuwa a wasu wurare suna sa ‘yan kore, sai sun ga baƙo daga garinmu, an san garin namu ko? Sai ka ga dama ya ajiye ‘yan kore a gefe, sai su zo suna cewa sun ga kayan da kake so ka saya. Mu ɗauka mu ce tufafi, kamar turaman zannuwa, banduran shadda. Sai kawai ‘yan kore su ce wannan abin, wannan da ka ɗauka za ka saya kai ɗan garinmu. Ya ce Akwai saura ne wannan kayan da muka saya ɗazu? Ana jama'a na nema, wannan ya saya ne ko bai saya ba? Ke ya saya naira 10,000 10,000. Gashi nan na ce ya ƙara yaƙi, in ba zai saya ba ni zan saya 12,000, ga jama'a suna ta nema. Kai mutumin garinmu, ka ji wani zai saya 12,000, an sayar maka 10. Ɗan kore ne. Masa wasa kana rawar jiki tafiya. Sai shi kuma ɗan kore a fidda shi. Ah, ku je birane ku gani. Ku shiga kasuwa kuma. Najash. Allah tsare mu, Allah kare mu. To jama'ar musulmi, kamar yadda dai waɗannan abubuwa suke, bai'ul urbun, bai'ul gharar, bai'ul bai'ani, bai'atani fi bai'atin, bai'ud dayn bid-dayn, bai'u ma laysa indaka, bai'ul 'ina, bai'ul musarrat. Musarrat shine dure, shi ma dure ka dura wa dabba abun da zai kumbura ta, ta zama katuwa take, ka sayar, kayi haram. Sannan ciniki bayan an kiran sallar ƙarshe a ranar Juma'a, imam yana kan mumbari, sai kawai ka dinga ciniki ana kuɗuba, haram, kayi haram. Sai dai cinikin da zai taimaka wa sallar. Ruwa ne za ka saya ba wanda ya baka kyauta, za ka yi alwala, haka ne? Ko kuma riga ce, riga ka ta samu najasa, misali za a tsire maka a sallah, sai ga irin masu gwanjan nan, irin dogon riga ce, nawa wannan, kaza kaza, ana kuduwa ba, shikenan halatta ka saya ka sa a yi sallar da kai. Amma in ba abin da zai taimaka wa sallar ba, haramun ne. Akwai halaccin dillanci a musulunci, amma shi dillali wajibi ne ya zama mai gaskiya, kuma wanda ya sa shi aiki shine mai biyansa. Yawanci a ce dillali mai cin kashi kashi biyu, ya je ya karɓi lada a gun wanda ya bashi talle, ya je ya karɓi lada a gun wanda ya saya. Haram. Ina ruwan wanda ya saya? Na saya 10,000, don me zaka ce in kawo wani abu kuma? 10,000 zan bayar, shi kenan a ban kayana. Dillali wanda ya bashi kaya shi ya sayar, shi zai biya shi. Sannan kuma ya halatta mutum ya ce wannan abu gashi kudinsa kaza ne, amma ka kawo mun kaza, abin da ka samu a sama naka ne. Wannan ma ya halatta bisa bayanin malamai da suka yi. Da ga makharaj, mafita, ya me mafita? To ga mafitan nan, Allah ya ba mu ikon karantawa. Sai wata rana ko? To sannan ga wasu uqud wanda nake ba da shawara saboda nan gaba. Idan aka ce ka yi mana magana akan kasuwanci, to fa kamar an ce ka yi magana ne akan duniya. A duniya ta Afirka ko ta Asia ko ta Europe ko ta Australia ko Afirka ta Kudu ko Afirka ta Arewa. In aka ce ka yi magana akan Afirka ma kawai, daga Najeriya za ka fara zuwa ina? Saboda haka waɗannan mawadai'a ko mawdu'at, yana da kyau in za a ba da mawdu'i a zaɓi wani guda ɗaya da ya fi damuwar al'umma, a ce abu kaza ne babbar damuwarmu. Akwai muhimman abubuwa irin Iraq, mutum an ba shi kuɗi ya sallame shi a ma'aikata miliyan 100, bai iya kasuwa ba, ya shiga kasuwa su lalace. Don me ba zai nemi ɗan kasuwa mai amana da ya sani ba, a yi rubutu, a yi ƙa'ida, su raba ribar gwargwadon yadda suka yi? Sai ka ga kowa ya taimaki ɗan uwansa. Amma ka shiga kasuwa kuɗin ya lalace, baka iya ba, shi kuma ɗan kasuwa ba jari, sai a taimaki juna. Haka sharika, kamfani, duniyar yau jari hujja ce, ƙaramin jari baya isa. A madadin ka je kai ta wahala shekarar shekaru baka gane komai ba kasuwa, don me ba za ka haɗa kai da ɗan uwanka ba? Kawo miliyan 10, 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 ku 10 ko ku kaza. Jari yayi kauri ko bai yi ba? To sai ku tafi inda ake siyo kayan ku siyo. In kai kaɗai ne ba za ka iya zuwa ka siyo ba, sai kai ta dibi-dibi a gu ɗaya. Wannan yana da kyau. Sharika ita ma tana da ƙa'idoji, yana da kyau a lura da wannan. Sannan akwai salami ko salaf, ko salami ko salaf, duk da halatta su ma yana da kyau. Akwai al-musaqat. Musaqat ita ma taimakon juna ne da muzara'a.
Sannan akwai hawala, sannan akwai kira'u da ijara da ju'l. Yana da muhimmanci ka yi aiki a biya ka, ko kuma jinga, ju'l. Ana kira'un gida, dabba. To ku yi haƙuri, waɗannan dai su ne abin da Allah ya ba mu dama. Muna fata Allah ya sake haɗa mu wata rana, mu sake ƙarin bayani akan abubuwan da aka yi su a gurguje. Allah kuma ya saka wa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da alkhairi da yake shiryar da waɗannan matasa namu suke kwaikwayar wa'azi tun ba su gama girma ba. Domin wanda kaga yana yi, ya riƙe yana yi ne ya koya. To matasan nan da yardar Allah, yadda malam ya kama hannayensu yana nuna musu alkhairi, za su girma kuma za su iya, da yardar Allah za su samu ci gaba. Na fata Allah ya saka malam da alkhairi. Ba zan manta da su jagororin wannan kwamiti na wa'azin matasa ba, da kan shi jagora zuwa mataimakansa da kwamitoci da suke ciki na ƙasa baki ɗaya da kuma jihohi da kuma dukkan al'umma da suke taimaka irin wannan aiki. Ba zan manta da shi jagoran wannan masallaci, malam, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna. Muna ganin koyarwarka yana shiga wurare daban-daban. Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara wa ilimi amfani. Muna so jama'a mu ci gaba da amfana da irin waɗannan malamai. Kun ga duniyar yau, shi asalin malam da ya assasa makarantar yana ina? To saboda haka ayi ƙoƙari a ribantu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, abinda na faɗa akwai kuskure? To malam, Allah shi saka da alkhairi. Malam da kuke gani, duk fannin da aka aza shi aka ce yayi wani magana a kai, to sai ka ce kila wannan fannin ya karanta kawai. Don na sa akwai wani gona daga cikin gononin da suka yi gona a jiha wanda ke cewa shi ya ma rasa matsayin da zai ba Malam Hamza. Shin professor zai ba shi ko menene? To in ana wuce professor, ai wani malami ya wuce professor ko? Saboda haka malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ilimin da albarka, kuma Allah ya sa zuriyar ka su gado ka da irin wannan aiki. Addu'o'in da ka yi ma malamanmu da shi malam da ke da wannan masallaci da irin ayyuka da yake, malam, muna fatan kada Allah ya gajiyar da kai da irin wannan ayyuka kamar yadda.